Tarayyar Najeriya ta amince da kashe Naira miliyan 498 domin sanya na'urar tantance matafiya a tashoshin jirgin ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta Najeriya INEC reshen jihar Kano ta sha alwashin daƙile duk wata ɓaraka da ka iya faruwa a yayin kammala zaɓe a wasu ƙananan hukumomin jihar. Hukumar ƙidaya a Najeriya ta ɗage ranar fara bayar da horo ga ma'aikata. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ECOWAS ta yi kira da a gaggauta sako yaran da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Laraba 21 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Afrilun shekara ta 2023. Da fari kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun sha ruwa lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da aikin sanya na'urar tantance matafiya da kayansu a tashoshin jirgin ƙasa. Ƙaramin ministan sufuri Ademola shi ne ya tabbatar da hakan bayan zaman majalisar zartarwa da aka saba yi a wato da aka saba gudanarwa mako-mako. Ya ce aikin sanya na'urar zai lashe tsabar kuɗi naira miliyan 498. Za a yi aikin sanya na'urorin ne a tashoshin jirgin ƙasa na Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya Abuja. Wato zamanantar da tsarin sufurin jirgin ƙasa na daga cikin ayyukan da shugaba Buhari ya sanya a gaba. Sai dai an samu rahotannin kaiwa jiragen ƙasa hari a lokuta daban-daban. Ƙaramin ministan Ademola ya ce hakan zai taimaka musu wajen ƙara samar da tsaro musamman ga matafiya. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kaduna ta buƙaci ƙarin kujera 500 don baiwa 'yan jihar damar ziyartar wato ziyara aikin hajjin bana. Babban sakatare a hukumar Dr. Yusuf Yakub shine ya bayyana haka tare da buƙatar domin baiwa maniyyata a jihar damar ziyartar ƙasar Saudiyya. A wani taron manema labarai da hukumar ta shirya ranar Talata, shugaban ya ce hukumar kula da aikin hajji a Najeriya ta baiwa jihar Kaduna kujera 5,987, wanda maniyyatan za su biya naira miliyan 2,919,000 kowanne. Sannan ya ce kowanne maniyyaci za a bashi dala 800 kuɗin guzuri. Dr. Alrigasiyu ya bayyana dalilin da ya sa aka samu hauhawar farashin kujera a bana, wanda ya ce ƙarin kuɗin haraji, ƙarin kuɗin masauki da hauhawar farashin dala na daga cikin dalilai da suka sanya kuɗin kujerar ya tashi. Sannan ya buga misali da ƙasashe kamar Malaysia, Pakistan, Ghana da Nijar, wanda dukkaninsu kuɗin hajjin bana ya haura na Najeriya a cewar sa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta sha alwashin gudanar da sahihin zaɓe yayin da za a kammala zaɓe a wasu ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan zaɓe a jihar Ambasada Abdu Abdulsamad Zango ne ya tabbatar da haka yayin taron masu zuwa ruwa da tsaki da ya gudana a helikwatar hukumar yau Laraba. In Allah ya yarda, a ranar Asabar za a gudanar da kammala zaɓe, kuma za mu sanar da cikakken sakamako babu daɗi babu ragi. Sannan duk wanda yake ji bai gamsu da sakamakon ba zai iya ɗaukar mataki na doka da ta tanada. Za a kammala zaɓen a wasu rumfunan zaɓe na ƙananan hukumomi 16, daga ciki akwai ƙananan hukumomin Fagge da Tudun Wada wanda za a kammala zaɓen majalisar wakilai a zauren majalisar tarayya, sai ƙananan hukumomi 14 da za a kammala zaɓen wakilai a zauren majalisar dokokin Kano. Dukkaninsu sun haɗa da rumfunan zaɓe guda 206 waɗanda galibi aka samu hayaniya da ta da wato wadda ta kai ga lalata kayan zaɓe. Ya ce sun ɗauki darussa da dama a sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna a jihar, kuma za su tabbatar sun kiyaye faruwar hakan a gaba. Daga cikin manyan matsalolin da hukumar ta ce ta fuskanta akwai tayar da fitina a wajen kada ƙuri'a, wanda hakan ya tayarwa da hukumar hankali. Sai dai ya ce sun bibiyi dukkanin wuraren da aka samu tashin hankali tare da ɗaukar matakai domin ganin hakan bata sake faruwa ba. Sannan ya buƙaci jam'iyyun siyasa da su kasance masu ƙwarin gwiwa a kansu, musamman a zaɓen da za a yi, domin ganin sun gudanar da zaɓe ba tare da wata matsala ba. Taron ya samu halartar shugabannin jam'iyyu, ƙungiyoyi masu zaman kansu, shugabannin addinai, jami'an tsaro da wakilin sarkin Kano.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku yi bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwa kamar yadda muka zayyana. Haka kuma za ku iya bayyana labarin da yake faruwa a yankunan ku ko kuma bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Kuna da damar karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, don haka sai ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar ƙidaya a Najeriya NPC ta ɗage fara bayar da horo ga ma'aikata a matakin ƙananan hukumomi da masu sanya idanu akan aikin. A baya hukumar ta sanya ranar 13 ga watan Afrilu domin bayar da horo ga ma'aikatan da za su yi aikin ƙidaya a bana. Daraktan yaɗa labarai a hukumar, Dr. Isiyaka Yahaya, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya wallafa a shafin hukumar na Twitter. Ya ce hukumar ta na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar sun dukufa domin ganin sun gudanar da ingantaccen aiki na ƙidayar gidaje da mutane a Najeriya. Ya ce hukumar za ta sanar da sabuwar ranar da za a baiwa ma'aikatan horo a nan gaba. Najeriya ta shafe shekaru 17 ba a yi ƙidaya ba, kuma hukumar ta ce za a yi aikin ƙidayar har a dajin Sambisa. Daga kudancin ƙasar kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Delta sun kama mutane uku kan zargin hallaka wani ɗan siyasa a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Bright Adafe, shine ya tabbatar da haka. Ya ce an kama waɗanda ake zargin mutum uku a ranar Talata. An hallaka fitaccen ɗan siyasan a ranar Lahadi a gidansa yayin da mutanen suka harbe shi. Kakakin 'yan sanda a jihar ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike akan mutane uku da suka kama. Tuni jam'iyyar APC a jihar ta yi kira da a gaggauta bincike tare da kai waɗanda suke da hannu wato gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Wanda aka hallaka mai suna Sylvester jigo ne a siyasar ƙaramar hukumar Ughelli ta Arewa a jihar Delta. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ECOWAS ta yi kira da a gaggauta sakin yaran da aka sace a jihohin arewacin Najeriya. An yi garkuwa da yara da mata a jihar Zamfara a makon da ya gabata. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da harin da aka kai jihohin Zamfara da Benue, wanda aka kashe mutane sama da 70 a jihar Benue. Ana zargin an yi garkuwa da yara sama da 80 a jihar Zamfara, wanda masu garkuwa da mutane suka buƙaci a ba su ₦20,000 kuɗin fasar kowanne daga cikin su. A 'yan kwanakin nan masu garkuwa da mutane sun matsa da kai hare-hare musamman a jihohin arewacin Najeriya. Ko da yake rundunar tsaron ƙasar ta sha alwashin murƙushe duk wani aikin ta'addanci a ƙasar. Samar da tsaro na daga cikin manufar gwamnatin shugaba Buhari, wanda ya rage ƙasa da watanni 2 ya yi adabo da mulkin ƙasar. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa Allah ya karɓi ibadunmu, amin.